بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاء ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya zo daidai da 12 ne yau ko? Ga watan ainihin wato huɗu a Gregorian kalanda 2022. Don ci gaba da darasinmu na tarjamar ma'anonin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Miyatti da ke nan cikin fadar jihar Gombe, a nan anguwar Bolari, a kuma kan titin Maitama Yusuf Sule Street. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, mun kwana a nambar aya ta 40, mun yi jan daga kan ta 41, amma lokaci ya ƙure ba mu gama sharshin wasu ayoyi ba. Don haka malam zai maimaita wannan ja idan muka karasa sharhin su, sannan sai mu je zuwa ga ja na gaba. Alarama mai Allah ya ce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين.
Kamar yadda muka gabatar jiya, mun yi bayani dangane da ma'anonin waɗannan ayoyi, kuma har shi Malam Mustapha Al'adawi yadda ya fassara su da maganganun malamai su Malam Katada, su Malam Siddi, su Malam Dhahaku da sauran manya-manyan malamai yadda suka yi ta fassara waɗannan ayoyi. Jiya mun kawo har zuwa kan aya da take cewa thumma innakum ayyuha dhalluna al-mukaththibun.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa thumma innakum, sa'annan ku, ayyuha dhalluna, ya ku batattu, almukaththibuna, masu ƙaryatawa, masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata manzannin Allah, masu ƙaryata annabawan Allah, masu ƙaryata Ƙur'anin Allah da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Allah ya ce la'akiluna min shajarin min zaqqum, wallahi sai kun ci daga wannan bishiya ta zaqqum. Allah maɗaukakin sarki rantsuwa da cewa lallai 'yan wuta sai sun ci wannan bishiya ta zaqqum. Kaga kenan abin da aka rantse akan sai ka ci shi, ma'ana kamar ci ne na tilasti, ba ci ne na daɗi ba. An gane ko? Allah ya ce famali'una min halbutun, za ku cika cikkunanku da ita, sai kun cika cikinku da wannan bishiya. Ai malam ya ce wa zalika annahum yaqbiduna wa yasjuruna hatta ya'kulu min shajari zaqqum. Abinda wannan yake nufi shine za a kama su 'yan wuta, za a ɗaɗɗaure su, a killace su, sai sun ci wannan bishiya ta zaqqum a cikin wutar jahannama. Hatta yamla'u min butunahum, har sai sun cika cikkunansu da ita, sun makare cikinsu da ita saboda azaba. Allah ya ce fasharibuna alaihi min alhamim. Sannan bayan kun ci wannan itaciya ta zaqqum, wanda mun yi bayani kwana 3 da suka wuce cewa idan ta shiga cikin ciki tana malkaɗa kayan ciki ne, yadda kaga tafashashen ruwa haka ainihin wato take idan ta shiga cikin cikin ɗan wuta. To bayan an ci kuma sai Allah ya ce fasharibuna alaihi min alhamim, bayan sun gama ci sannan kuma sai su sha tafashashen ruwa a kayanta. Sun gama ci wanda cin azaba ce, bishiyar kanta azaba ce, a cikin wuta ne kuma za a ci bishiyar. Sannan bayan an gama ci kuma sannan a kwankwaɗi tafashashen ruwan wutar jahannama. Allah ka tsare mu daga azaba. Allah ya ce fasharibuna, sannan za ku sha wannan ruwa shurbal himi, irin shan raƙumin da yake ɗauke da tsananin kishi. Wahiyal iblul al'itashu, malamai suka ce ita ce raƙuma wa ko raƙumi wanda yake ɗauke da tsananin kishirwa. Kaga idan da ka taɓa ganin raƙumin da yake jin kishirwa yana kwankwaɗar ruwa, to za ka fi fahimtar wannan aya. Yasa shi musulmi ba larabawa suke cewa alhikimatu dallatul mu'mini, ita hikima da ilimi ɓataccen kayan mumini ne, wato abun mumini ne sai ya ɓata. Aina ma wajadaha akhadhaha, duk inda ya ga abarsa sai ya ɗauka. Wato so ake kai musulmi komai ka san shi, har abin da ba alheri ba ne ka san shi. Saboda akwai sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kana nasu yas'aluna Rasulallahi anil khairi, sai ce wa kuntu as'aluhu ani sharri makhafata an aqa'a fihi. Yace wa man lam ya'rif sharra min alkhairi waqa'a fihi. Yace mutane sun kasance kowa ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambayarsa yake akan alheri, ni kuma idan na je gaban Annabi Muhammad sai na ce masa menene sharri. An gane magana da kyau ko? Yace sai na tambayi manzon Allah menene sharri. Yace me yasa nake haka? Yace saboda ina tsoron kan na fada cikin sharri. Sai ce domin duk mutumin da baya iya bambanta alheri da sharri to ko wata ran zai fada cikinsa. Ko ba haka ba ne jama'a? Yanzu kaga ci gaba na duniya na shegantaka ya kai yanzu giya har da taswit ana yin ta. To ka san ɗan Najeriya da kwaɗayin bala'i, idan ya je shago zai sayayya, asali ba abin da ya kai shi saya ba kenan, wani abu daban ya je saya, amma in ya ga 'yan roba an zuba ɗan sweet a ciki da ɗan waye sai ce nan wannan nawa nawa. Wallahi wata za ka sha giya baka sani ba. Akwai giya wanda sweet ce, minti ne kana tsotsa tun kana gani garau sai ka dawo kana hakan nan. Ina fata an fahimta. To kaga sanin irin wannan shegantakar yana nan. Yanzu ga 'yan mata nan kwaɗayayyu, sai ga samari sun je musu da cingam. Ka san mace da san cingam, cakwal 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 haka tana ci. Da haka sai ya ɗauki ƙwaya biyu ya bata, wai ita baby yana baby baby. Ina fata an fahimta. Wallahi sai ya ɗauki ƙwaya biyu ya bata, kafin ta ankara ta fita a hayyacinta. Ta fita a hayyacinta, sannan sha'awar ɗa namiji a lokacin gadan gadan ya zo mata. Suna nan matasa waɗanda ba Allah ne a gabansu ba suna wannan shegantaka. To kaga ashe ka je ka ƙwaƙulo ilmomi akan waɗannan abubuwan ka san su, saboda gudun kar wata ran ka afka ko kai ka afkar da wani, to yana da muhimmanci a addinin musulunci. Ina fata an fahimta. To ballantana abubuwan da suke na rayuwa ne, Ka je ka ga ya mutane suke rayuwa, ya dabbobi suke. Yanzu idan an tambaye ka meye ɗabi'un tinkiya, ba za ka iya ba da labari ba. Idan tinkiya tana da ciki, ya take yi? In ta kusa haihuwa, ya take yi? Idan ta zo yaya ɗanta, ya take yaya ɗanta? Duk yana da kyau a matsayinka na musulmi ka sani, saboda wata ran wani hukunci zai gangaro ta kan tinkiya, kuma ya kamata a ce ka sani. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau? Ka sanya akuya take, ya halinta yake, ka sanya rago yake, ka sanya ya raƙumi yake, ka sanya al'amuransa yake. To duka wannan da ke Larabawa suna da irin wannan ɗabi'ar, yasa idan Allah ya tashi wani lokaci ma sai yana buga musu misali da irinsu, sai ka ji ya ce afala yanzuruna ilal ibili.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت.
To ya isa haka alaramma. Allah ya ce afala yanzuruna, yanzu ba sa dubawa ne ilal ibli, dangane da wato raƙumi, kaifa khuliqat, yaya muka halicci raƙumi. To wannan guda ɗaya ne Allah ya buga misali da shi, amma ba ana nufin ka tsaya ilimin ka iya raƙumi ba. Sai ka duba afala yanzuruna ilal ghanami suma kaifa khuliqat, ko afala yanzuruna ilal baqarati kaifa khuliqat, afala yanzuruna ila duka kayan dabbobi da tsuntsayen nan. Ko kun san jama'a, malamai har rubuce-rubuce suka yi akan rayuwar dabbobi da tsuntsaye. Yadda kake ga ana animal plan ɗin nan, planning ɗin nan, ana nunawa a gidan talabijin da waye da waye, to ba fa wai su ne fa suka kirkiro wannan abin ba, malamanmu na musulunci suka rubuce-rubuce akan waɗannan abubuwa. An gane maganar da kyau ko? Malamanmu na musulunci suka rubuce-rubuce akai. Kurciya ya rayuwarta yake, hasbiya ya rayuwarta yake, fakara ya rayuwarta yake, me ya amfanin da ake ci tattare da ita, tana magani ko ba ta magani, menene maganinta, gashinta me yake magani, namanta me yake magani, koyinta me yake magani, su salwa su wane ne duka yanku. To ya danna shi a ciki ko, sannan thumma liyanzi'ahu, sannan sai ya cire shi ya jefar da shi. Manzo Allah ya ce domin a cikin ɗaya daga cikin fuka-fukan ƙudan akwai cuta, a cikin ɗayan kuma akwai waraka. Kuma annabi ya ce idan ya tashi faɗawa yana faɗawa da fuka-fuki mai cutar ne, da haka daga ka cire shi baka danna shi ba, to shikenan ya bar maka menene cutar. A ɗaya fuka-fukin kuma annabi ya ce maganin wannan cutar yana jikin ɗaya fuka-fukin. Da haka ita ce hikimar manzon Allah ta cewa a danna shi a ciki. Kai yayin da kake kallon abun a janibi na ƙazanta ko kana kallon sa a janibi na kaza, shi kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tunda annabin Allah ne, manzon Allah ne, yana aiki ne da wahayi, to shi kuma yana kallon sa a babi na waraka daga cututtuka da wannan kuda zai iya jefa maka a cikin al'amarin abincinka. To akan wannan hadisin wani daga cikin turawa ya ɗauka ya tafi lab, ya ɗauki kudaje, aka ce ma san da ya yawo a duniya ya nemo kudajen Asia, ina fata an fahimta, kudajen India, kudajen Jaziratul Arab, mu ma nan Afirka ya zo dama mu kudajen mu ma na musamman ne, na fata an fahimta. Ya zo ya ɗebi samfur na kudajen mu, ya je ya shiga lab, aka ce san da ya wata da watanni yana aiki a kansu, ya gano irin abubuwan da kudaje ke ɗauke da shi na matsaloli na cututtuka, sannan kuma da abin da yake suke ɗauke da shi na warakar waɗannan cututtukan gaba ɗaya. Yana fitowa daga binciken sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ya ce in dai haka wannan annabin yake yana faɗin abu, a zo a bincika a gano ma sama da wasu abubuwa ma wanda bincike yake nunawa. Ya ce ban ga dalilin da zai sa da ta zama a cikin addinin da babu wannan irin hikimar da wannan ilimin a ciki ba. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ko? Saboda haka duk wani abu kai musulmi ana so ka san shi, ka fahimce shi, ka tsaya ka nemi ilimi a kansa, ya ganar da kai yaya al'amarin yake, saboda babu wani abu da shari'ar musulunci ta bari sanda ta yi magana a kan shi, ko babu wani hukunci da wata ran ba zai gangaro dangane da wannan al'amari ka ainihin wato samu karuwa ta ilimi a cikinsa ba. An gane magana da kyau ko? Da haka sai yake cewa fasharibuna shurbal him, za su dinga shan wannan ruwa, tafashashen ruwa, irin shan raƙumi wanda yake ɗauke da tsananin kishirwa. Shine malam ya ce wahiyal iblu al itashu, su ne raƙuma da suke ɗauke da kishirwa. Wahiduha, abin da ake kiran irin wannan raƙuman masu jin kishirwar bala'i, wato abin da ake kiran ɗaya daga cikinsu shine ahayamu, Ina fata an fahimta. Him shine jam'i, ahyamu su ne menene? Shine ƙwaya ɗayansu. Wal untha haima'u, macen irin wannan raƙumin kuma da take ɗauke da wannan ƙishirwa sunanta haima'u. An gane magana da kyau ko? Yaura kuma ka je ka saka wa yarka, dan mutane suna da ganganci. Kawai mutum daga yaji suna ya burge shi, kawai sai je danna wa ɗan shi, ya samu karuwa ana ramma. Eh, haima'u to sunan raƙumi ne mai jin ƙishirwa ma. Kaga in ta zo ta fara kwankwaɗe muku ruwan gida, ni ba ruwana. An gane magana da kyau ko? Wa yuqala, kuma ana ce mata ha'imu. Ka gani, haima'u mace, ha'imu kuma namijin raƙumi mai jin ƙishirwar bala'i. An gane ko? Wa ha'imatu, kuma ana kiranta ha'imatu. Qala adadun min ulama, malam ya ce da yawa daga cikin malamai suka ce alhimu al-ibilu al-itash zama. An gane ko? Wato abin da ake nufi da alhimu, fasharibuna shurbal himi, shine sai ce al-iblu al-itashu az-zama'u, wato raƙumi mai tsananin jin kishirwar bala'i. Wa an Ikrimata annahu qala, an samu daga malam Ikrima yake cewa alhimu al'ibilu almirabu, wato raƙumi mai tsananin jin kishirwar bala'i shi ake kira alhimu, in ji malam ainihin wato Ikrimatu. Tamussul ma'a massa wala tarwa, za ta yi ta zuƙar ruwa, ta yi ta kwankwaɗar ruwa, amma kuma ba ta ƙoshi. An gane magana da ke ko? Irin wannan raƙumi masu ƙishirwar masifa, ta sha ruwan, ta sha ruwan, amma ta gagara ƙoshi. Wa qala Siddiyu, malam Siddi yake cewa alhimu da'un ya'khudhu al-ibla wala yarwa abadan hatta ya muta. Wato abin da ake nufi da alhimu, wata cuta ce take kama wasu raƙuma. An gane magana da ke ko? In ji malam Siddi ya ce idan ta kama su, su ta kwankwaɗar ruwa, su ta kwankwaɗar ruwa, falatarwa abadan, har abada kuma ba za ta taɓa ƙoshi ba. In ta zo ta kafa kanta akan ruwa, sai an kore ta, ba ta ƙoshi ba, kawai haka za ta haƙura da haka da haka da haka hatta ta mutu, har wata ma ta mutu, saboda abin kamar cuta ne ya zama musu, wato cutar kishirwa ko? An gane maganar da kyau ko? Fa kadhalika ahlu jahannama. To dan haka yadda waɗannan raƙuma suke kwankwaɗar ruwa baya isar su har ya kai gama ajalin su gaba ɗaya, to malam ya ce haka nan yan wutar jahannama la yarwauna minal hamimi abada, ba sa ƙoshi daga wannan ruwa tafashashe har abadan abidina. An gane magana da kyau ko? Har daga ƙarshe kuma su ci gaba da shan wannan azaba. An gane magana? Da haka Allah ya ce hadha nuzuluhum, wannan wata liyafa ce, wata kabaki ne, wata gara ce, yawmaddini, wanda za a yi musu a ranar tashin alkiyama a cikin ainihin wato wuta. Allah ka tsare mu daga wannan. Hadha alladhi wasafnahum diyafatuhum inda rabbihim yawma hisabihim. Malam ya ce wannan abin da Allah ya siffanta wato shine gararsu da kuma liyafarsu da kuma ainihin wato kabakinsu a cikin wutar jahannama idan aka yi musu hisabi. Kama qala ta'ala fi haqqil mu'minina, kamar yadda Allah ya faɗi wannan dangane da kafirai za a yi musu wannan garar, to haka kuma akwai garar mumine su kuma a cikin aljanna da Allah yake cewa innal ladina amanu wa amilus salihati ala rahma.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Na'am.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله
Mithlihi madada. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma suka yi aikin arziki. Jama'a, mu ƙara imani da Allah, mu kuma ƙara dagewa da aiki. An gane ko? Ka dinga yi kana jaddada imaninka. Yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har addu'a yake yana cewa Allahumma jaddidil imana fi qulubina. Allah ka ƙara inganta da ƙarfafa da jaddada imani a cikin zukatanmu. Saboda imani yazidu wa yanqusu, yazidu bi ta'ati rahmani wa yanqusu bi ta'ati shaytani. An gane ko? Yawwa, qaulun ne bil lisan wa atiqadun bil jinani wa amalun bil arkani, yazidu bi ta'ati rahmani Wa yanqusu bi ta'ati shaytani. Haka malamai suka ce shi imani yana da nunun guda biyar. Duk inda imani yake yana da nunun guda biyar. Malamai suka ce qaulun bil lisan, ka faɗa da baki ka ce ni na yi imani da Allah. An gane magana da kyau ko? Wa atiqadun bil jinan, sannan zuciyarka kuma ta kudirce wannan imanin. Ina fata an fahimta. Abun kuma da ake nufi da haka shine ka gaskata Allah, ka gaskata duk abin da Allah ya turo manzanni da shi, shine kayi imani kenan. Qaulun bil lisan wa atiqadun bil jinan, sai ce wa amalun bil arkan, sannan kai aiki da me gaɓoɓinka wajen yin gudanar da wannan imani. Sai ce yazidu bi ta'atir rahmani, yana ƙaruwa ta hanyar yawan yi wa Allah da'a. Yayin da kake yawan halartar sallar jam'i to imaninka ƙaruwa yake yi. Yayin da kake yawan karatun alƙur'ani imaninka ƙaruwa yake yi. Yayin da kake kaucewa cin haram imaninka ƙaruwa yake yi. Yayin da kake ƙoƙari wajen biyayyar iyayenka da kyautatawa iyalanka imaninka ƙaruwa yake yi. Yayin da kake bibiyar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kana practicalizing ɗinta a cikin ayyukanka, imaninka ƙaruwa yake yi. Don haka duk motsin da kai a cikin addinin Allah yana ƙara maka ƙarfin imani. Amma kuma duk ja baya da kai da matsalar da kake da ita ta zunubi, to ita kuma tana rage maka imani ne. Shine yazidu bi ta'atir Rahman, yana karuwa ta hanyar yi wa ar-rahmanu da'a, shine Allah. Wa yanqusu bi ta'ati shaytan, yana yawan raguwa kuma ta hanyar yi wa shaytan da'a. Kaga daga lokacin
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Na'am.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hazihi imana. Duk lokacin da aka sauke wata aya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai wasu su dinga cewa, munafukai sai su dinga tambayar junansu, ayyukum zadatu hazihi imani, ni kan a cikin kuwa wannan abun ya kara masa imani ne kan. Munafurci kenan. Ko wa'azi aka yi sai ka je yana tambayar dan uwansa, ya ni karatun ya ratsa ka kuwa? Kai, wallahi kawai yadda ka san wani lami haka na ji shi, wallahi baka da imani ne, billahi allazi la ilaha illa huwa. Alamar munafurci kenan. Haka munafukai suka yi a zamanin Annabi Muhammad. Wa idza ma unzilat suratun, idan aka sauke wata sura ko wata aya, faminhum man yaqulu, daga cikin su sai kaji suna tambayar junansu, ayyukum zadatu hadhihi imana, waye ne wannan ayar ta ƙara masa imani? Allah ya ce fa ammal ladina amanu, amma su masu imani, fa zadatuhum imanan, tana ƙara musu menene? Imani. Wa ala rabbihim yawakkaluna.
Kuma
wa hum yastabshirun, wato suna albishir wa junansu dangane da wannan aya da wannan sura da Allah maɗaukakin sarki ya sauƙi. Amma su kuma kafirai, wa ammal ladina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim ko, amma waɗanda suke da cuta ta munafurci a cikin zukatansu, sai ya zamanto wannan abun ba abin da ya ƙara musu sai me?
wa ammal ladina fazadatuhum
Sai ƙazanta, sai kafirci, sai shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa matu wa hum
wa matu wa hum kafiruna, kuma za su koma ga Allah suna kafirai, munafukai, azzalumai. An gane magana da kyau ko? Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? Saboda Alkur'ani ya zo da wani abin da shi da kansa yana da kyau ya fahimci yaya abin yake, sai bai gane ba, sai Qur'ani ya zo ya fayyace masa yadda abin yake. To wannan sai ya ƙara mar imani da Allah da imani da Alƙur'anin Allah. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ko? To haka ake son ka kai musulmi duk ta inda ta juya. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Mawaƙi na cewa ala innana kulluna ba'idun wa ayyu bani adamin khalidun, fa ya ajaban kaifa yu'sal ilahu am kaifa yajhaduhu aljahidu. Yace walillahi fi kulli taskinatin wa fi kulli taharikatin shahidu. Yace wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu.
Ina fata an fahimci magana. Yace ala inna na, ku saurara, dukkan mu nan fa gaba ɗaya, duk duniyar nan gaba ɗaya, wallahi masu ne santa ne daga duniyar nan mu tafi kiyama. Yace wa ayyu bani adamin khalidun, wannan ɗan adam ne kake jin zai dawwama? Babu. Yace fa ya ajaban, abun takaici da mamaki, kaifa yu'sal ilahu, dan me yasa ake sabawa Allah? Am kaifa yajhaduhul jahidu, dan me yasa mai jayayya da Allah yake jayayya da Allah? Yace walillahi fi kulli taharikatin, duk wani motsi da ka gani akwai Allah a gurin, ma'ana Allah ya san da wannan motsin. Wa fi kulli taskinatin shahidu, in ka ji kuma an yi shiru to akwai wanda ya halatto gurin. Da ba muna yara, idan ana hira, ana tsakiyar hira, sai kowa ya shiru lokaci ɗaya, sai ka ji muryar kowa ta ɗauke, sai a ce mala'ikan mutuwa ya wuce ta gurin. Ko ba haka ake cewa? Wa fi kulli taskinatin shahidu kenan ko? Sai ce wa fi kulli shay'in lahu ayatun, duk wani abu da ka gani akwai wata aya da take nuna ala annahu abin nan, tadullu ala annahu wahidun, wanda take nuna Allah ƙwaya ɗaya ne. Ma'ana kai a matsayinka na musulmi ba abin da zai gifta ta gabanka wanda bai ƙara maka imani ba. Zai ƙara maka gaskata Allah, zai ƙara maka kaɗaita Allah, zai ƙara maka kaza, zai ƙara maka kaza. Shi yasa sahabban Annabi Muhammad, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake faɗa, yake cewa mu sahabbai, ya ce mun ga abubuwan da suka sa muka yi ta imani da manzan Allah a zahiri. Ya ce amma nan gaba akwai mutanen da za su zo waɗanda ba su ga irin wannan abubuwan ba, amma suna gaskatawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Labari kawai za su ji, karanta musu za a yi a littafi, kuma su yarda su yi imani da abun. Ya ce to irin waɗannan mutanen da za su zo nan gaba ba su ga annabi ba, ba su nemi wata aya aka kawo musu ba, ba su kalubalanci manzon ba, ya zo musu da wani abun da zai kare kansa da shi ba. Na fata an fahimta. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa kan cewa ba za su zo maka da wata tambaya ba, wa ma ya'tunaka wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'inaka bil haqqi wa ahsana tafsira. Ba wata tambaya da za su zo maka ko wata magana ta ƙural da za su zo maka, Allah ya ce face mun zo maka da abin da yake shine gaskiya sama da abin da su suka tambaye ka, wa ahsana tafsira, kuma sai ya fi kyawu wajen fassara ma'anar kaɗaituwar Allah. Jama'a, kuna fahimtar magana? Abdullahi dan Abbas ya ce dan haka mu sahabbai, mu imanin mu fa a wannan lokaci, su da za su zo, imanin su ya samu wani salo, ya samu wata falala, ya samu wani alherin da mu kanmu sahabbai ba mu same shi ba. Ku fahimci maganar. Ba ana cewa mutanen yanzu sun fi sahabbai mai ba imani ba, amma mutanen yanzu sun samu wani abin da hatta su sahabban ba su samu mana falalar imani, shine su sun gaskata annabi ne a cikin Ƙur'ani da hadisin manzan Allah. Su kuma sahabbai, raƙuma ta yi magana a gaban su a gurin Annabi Muhammad. An dafo ko an gaso damu an kawo manzan Allah. Wannan damo ya ce ni ɗin nan da guba a cikina, don haka karkaci. Duk sahabbai suna gani. Sayyidina Abubakar ya ce wata rana, ko Sayyidina Umar, ba zan iya tunawa ba, ya ce wata rana muna zaune da Annabi Muhammadu, sai annabi ya ɗebi tsakuwa da ka sani tsakuwa, ba haka yawanci za ka ga dattawa idan mutum yana zaune za ka ga ya ɗan tara tsakuwa yana ɗan wasa da su, haka ne? Ya ce kawai sai muka ji tsakuwan nan tana tasbihi a hannun Annabi Muhammad. Manzo Allah sai mika Sayyidina Abubakar, sai suka ci gaba da tasbihi a hannun Sayyidina Abubakar. Ya mika Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ma ya karɓa, suka ci gaba da tasbihi a hannun Sayyidina Umar. Ina fata ana fahimtar magana. Ma'ana wannan abu ne karara, tsakuwa ce ga tanan kana gani amma kana ji tana tasbihi. Dan Allah wannan bai kamata mutum ya ƙara imani da manzon Allah ba? To su sahabbai sun ga irin wannan. An taɓa tafiya yaƙi, manzon Allah ya ce wa sahabbai in kun yi gaba can akwai wata rijiya da za ku je ku gani, kar kowa ya taɓa ta idan ya zo. Akwai ɗan ruwa ɗan kaɗan a ciki, amma kar ku yadda kowa ya taɓa. Ka karanta abin nan Muwaɗɗa ta Imam Maliku, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus. Da aka iso wannan rijiya ba wanda ya taɓa ruwan. Manzon Allah yana zuwa sai ya sa yatsansa a cikin rijiyar. Ruwan ɗan kaɗan ne, bai wuce kofi ɗaya ba. Annabi sai ya sa yatsansa ya ce kowa ya zo ya ɗiba ya sha. Aka dinga ɗiba ana sha, ana wanka, ana bawa raƙuma, ana bawa dawaki, sai da kowa ya fata-fata da wannan ruwa. Sai manzo Allah ya kira Mu'azu dan Jabal ya ce yushiku ya Mu'azu an tara ma hahuna qad muli ajinana. Ya ce Mu'azu ka riƙe wannan maganar daga yau, Wannan gurin da muka yi wannan abin da wannan rijiyar zai zama wani ƙaton lambu wanda ba za a taɓa yin sa a duniya ba. Lambun yanzu yana nan jama'a a can ƙasar Italy. Duk duniya babu lambun da ya kai wannan lambun girma, in ji Annabi Muhammadu. Tun kafin ya faru manzan Allah ya ba wa sahabbai labari, kuma abin da ya faɗa haka ya faru. Yushiku ya Ma'azu an tara ma hahuna qadmu li ajnanan. Yace Mu'azu dan Jabal, ka riƙe wannan maganar. Nan gaba wannan gurin da muka sha wannan ruwan da wannan rijiyar zai zama wani katon lambun da babu kamar shi a duniya, kuma abin da ya faru kenan. To kaga duk waɗannan wasu irin mu'ujizozi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Akwai wata raƙuma da ta kawo manzan Allah ƙara cewa ga halin da take ciki. Manzan Allah ya zo ya magana da ita, yace ina mai raƙuman nan? Yace gani. Yace sayar min da ita. Ma'ana ya roƙe shi akan ya bata dama ta je ta tame ta taho da 'ya'yanta. Ya bata dama ta tafi. Da ta dawo, har ma a lokacin kafirai suka taru suna cewa, oh, yau dai mutumin nan za mu kure shi, ya ce a bashi alfarma raƙuman nan za ta je ta dawo. Yanzu in ba rainin hankali ba, dabba ka ce mana wai za ta je ta dawo? Ya ce to bari mu jira. Ana nan ku a zaune kawai sai ga ta je ta dawo. Ta zo ta gaida Annabi Muhammadu, ta ce yadda ne alkawari na dawo. Sai manzo Allah ya ce ina mai raƙuma? Ya ce na'am gani. Ya ce to ga raƙumar ka ta dawo. Ya ce amma da Allah ina so in saye ta, ka sayar. Ya ce a na bar maka ita manzon Allah. Ina fata an fahimci magana. Ba dolen sa ba, ya ga abin da bai taɓa tsammani ba. Mu'ujizar manzon Allah kenan. To su sahabbai sun ga irin waɗannan abubuwan birjik bila adadi. Ga sunan, ka je ka karanta mi'ata mu'ujizatin wa mu'ujizatin min mu'ujizatin rasuli sallallahu alaihi wasallam. Wani babban malami ya sa mu'ujizozi guda 100 na Annabi Muhammad, ya dinga ba da labarin su yadda abin suka faru, ya dinga rawaito hadisan da yanayin yadda masail din suka dinga faruwa. To amma mu duk waɗannan abubuwan labari muka ji a Qur'ani, hadisai suka zo mana da abun, kuma duk muka yi imani. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce to muna da wata kalar falalar imani da hatta su sahabbai ba su same ta ba. Jama'a, karatun ya fita? To Allah ya shirye da mu. To shine yake cewa ainihin wato a innal ladhina amanu wa amilus salihati, lalle waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, sun kasance suna da liyafa na aljannal firdausi. An gane ko? Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama a cikinta, la yabghuna anha hiwala, ba sa neman makarkata ko mabauɗa ko mafita daga cikinta. An gane ko? Allah ya ce qul law kana al-bahru midadan ko li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'ina bimithlihi madada. Yace ka ce musu wallahi da a ce koguna gaba ɗaya za su zama tawada. Kogi jama'a, teku, ina fata ana fahimta, duk ruwanta ya zama tawada. An san tawada aiko, wanda almajirai ke rubutun allo da ita. Allah ya ce da duk tekun duniya za su zama tawada. A wani guri ma cewa yayi walau anna ma fil ardi min aqlam.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله.
Allah ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun, da a ce duk bishiyoyin da suke kasan nan, suke duniyan nan, su zama a feke su, a kankare su, a gyara su, su zama alƙaluma. Yanzu misali a ce wannan bishiyar bakin masallacin nan, in za a cire alƙalami guda miliyan ne za a cire a cikinta jama'a? Itacen kawai za a dinga yanka kamar tsayin hannuna nan, a feke shi, a gyara shi ya zama alƙalami guda nawa za a cire? Allah ne kaɗai ya san adadin da za a cire. To duk bishiyoyin duniyan nan gaba ɗaya a ba a faffaskara su, a daddatsa su zama alƙaluma. Sannan kogin duniyan nan kaf, in ji Allah, su zama menene? Tawada. A zo da waɗannan alƙaluma min ba'dihi sab'ati abhurin, bayan na duniyar a sake kawo wasu irin su guda nawa?
من بعده سبعة Bakwai.
Guda bakwai. A zo a ɗauki waɗannan alƙaluma da waɗannan koguna a ci gaba da rubuce kalmomin Allah. Allah ya ce ma nafidat kalimatullahi, wallahi ba su isa su ƙarar da kalmomin Allah ba. Allah ya ce walau ji'ina bi mithlihi madada, da za a zo da kwatankwacin su ƙari kan ƙari, ƙari kan ƙari, sai ta rubuta kalmomin Allah. Ya ce wallahi har su ƙare, alƙalman su feƙe su. Kasan Idan alƙalami ana aiki da shi, ka je kai ka samu almajirai za su gaya ma. Yasa muke faɗa cewa komai ka je ka san shi. Alƙalami ne an feka shi ya kai tsayin nan, amma idan wani gardi ya riƙe shi da rubutu, billahi lazi sai ya zama kamar haka. Ina fata an fahimta. Ya dinga yi kenan, yana karcewa, yana ƙara gyara, yana karcewa, yau da gobe, yau da gobe, wallahi alƙalamin ya kai tsayin haka, amma sai ka ganye dan birit dan jaraba ya iya yadda shi. Ina fata an fahimta. Yau da yana jin daɗin sai yana rubuta ayoyin Allah da shi. To Allah ya ce har a ƙarar da alƙaluman, ɗigon wannan tawadar ta ƙare gaba ɗaya na kogunan duniya, Allah ya ce wallahi ba su isa su ƙure kalmomina ba.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
La haula wala quwwata illa billah. Allah kenan jama'a. To rahin sanin sa ne yasa ake saba mishi. Kamar yadda wani yake kawo almara cewa wasu yara, yaro ne ya bata, yana kawo misalin wanda ya san Allah baya saba wa Allah. Yaro ne ya bata jama'a, aka neme shi aka rasa, ashe ya fita bayan gari har ya shiga jeji. Yaro da ya nisa sai je ya samu zaki da matarsa suna wasa a gindin bishiya. Kawai sai je ya ɗare gadon bayan zaki, zaki ya juyo hayam haka zai cinye shi. Na fata an fahimci magana. Yana juyowa sai ya game, sai ya ga yaro ne, kawai sai ya mai da kanshi. Yaro ya dinga tsalle yana dumami akan gadon bayan zaki. Sai matar zaki ta juya ta kalle ta ce yalla gobe. Ina fata an fahimta. Ranka ya daɗe. Yanzu wannan yaro, manya-manyan namun dawa da manya-manyan abin nan suna ba sa kusantar inda kake, amma wannan yaro ya zo yana ta tsalle. To ranke daɗe, ai bai san ni ba ne. Ai me ya amfanin cutar da wanda bai san ka ba? Ya ce amma inda ya san ni ai ba zai zo inda nake ba. Ta ce gaskiya ne. To shikenan kawai aka bar yaro ya dinga tsalle a gadon bayan zaki, yayi tsalle ya duro, yayi tsalle ya duro. Ka san yaro hiba ruwansa. Na fata an fahimta. Ana nan a cikin wannan hali sai ga waɗanda yaron su nan ya ɓata sun taho suna ta bin sawu, suka ga sawunsa a hejeji yayyo, suka biyo, hayya ina yake, ina yake. Kawai sai aka hango kanshi a cikin ciyawa yana ta tsalle tsalle, ba a ga me yake kasa ba. Na fata an fahimta. Gashi can, gashi can, gashi can, sai aka ɗiba da gudu raddadadadadadada. Sanda suka je dab da bishiya kawai sai suka ga zaki da matarsa, ai sai aka yi ribas da gudu. Sai ya taba matarsa ya ce to kin ga waɗanda suka san ni. Ina fata an fahimci magana. Ma'ana su tun da san ni ba wanda ya isa ya ƙara sona. An gane magana da kyau ko? To haka duk wanda ya san Allah wallahi baya saba mishi. Rahin sanin waye Allah da girmansa da buwayarsa shi yasa ake saba mishi jama'a. Amma mutumin da ya san waye Allah, wannan irin azaba ya tattala, ba zai saba wa Allah ba. Allah ya shiryar da mu. Dan haka yake cewa a walau ji ina bi mithlihi madada. An gane magana da kyau ko? Dan haka sai yake cewa kana lahum jannatul firdausi nuzula ay dhiyafatan wa karamatan, wato ainihin wato sauka ce da kuma bakunta da karamci wanda za a yi musu a filin tashin alkiyama. Allah rama sai Allah ya ce ni
نحن خلقناكم فلولا تصدقون.
Na'am.
أفرأيتم ما تمنون.
Na'am.
أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Na'am.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce nahnu khalaqnakum, mu ɗin nan mu ne muka halicce ku, falaula tusaddiquna, me yasa ba ku gaskata mu?
Allahu akbar.
Mu fa muka halicce ku, me yasa ba ku gaskata mu? Ina fata ana fahimtar magana. Ma'ana wanda ya halicce ka, to ai ba wanda ya fi kamata ka gaskata da allantakarsa sama da shi. To amma me yasa ka ƙaryata shi cewa shi ba Allah ba ne, ka gaskata wanda ba shi ya halicce ka ba? Jama'a kuna fahimtar magana da kyau ku? Yasa Allah ya ce awalam yaral insanu.
أولم ير الإنسان أنا خلقنا لهم من مثله ما يركبون.
Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون.
Na'am.
وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce awalam yara al-insanu, shin dan adam baya kallo ne, anna khalaqnahu min nutfatin, mu muka halicce shi daga digon mani. Ina fata an fahimta, daga digon mani muka yi shi, amma fa idza huwa, sai gashi nan mutumin da ruwa ne wulakantacce farkonsa, amma sai gashi nan fa idza huwa, sai gashi khasimun, yana husuma da mu, mubin, yana mai bayyana husumarsa gare mu, ma'ana yana so ya ja da mu bayan mu muka san farkonsa ɗigon mani ne.
الله.
Sannan wa khalaqana lahu min mithlihi ko?
ما يركبون.
Na'am.
وخلقنا لهم من
Wa khalaqana lahum min mithlihi ma yarkabun.
ما
Sannan muka halitta musu daga kwatankwacin abin da shi muka halicce shi, abin da suke hawa na dabbobi. Domin yadda Allah ya yi ɗan adam da ɗigon mani, haka tinkiya ma ya ɗece da ɗigon mani. Haka ne ko ba haka ba? Haka Allah ya yi jaki da kake hawa, haka Allah ya yi doki da kake hawa. Kai da ɗigon mani aka yi ka, suma da ke aka yi. Ma'ana Allah yana so ya nuna maka idan a ɓangaren farkon halitta ne ba ka da bambanci da jakin anguwarku. Ina fata ana fahimtar magana. Ba ka da bambanci da jakin anguwarku ta yadda aka yi aka ƙage ku, hanyar da aka ba aka ƙage ka, to ita ma wannan hanyar the same way aka yi amfani da ita aka ƙago ka, aka ƙago shi. Jama'a kuna fahimtar maganar da ke ku? To shi yasa ɗan adam idan ya san farkonsa, ya san ya Allah ya farar da shi, ya san yadda Allah ya mai da shi, to ba zai yi musu da al'amarin Ubangiji ba. Ko ba zai saba
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
To kaji.
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Na'am. An gane maganar da kyau ko? Haka Allah ya dan adam. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Allah ya ce haƙiƙa mun halitta dan adam daga sulala, yumɓu, min tin, turbaya, ƙasa, daga nan muka abu nan ɗinsa. Wannan idan ka faro daga farkon halittar annabi Adam kenan jama'a. An gane maganar da kyau ko? Wanda Allah ya amfani da sinadari na ƙasa da yumɓu sannan ya menene ya halitta annabi Adam. To kai ma farkon ka kenan. Don haka tsakon ka kenan daga inda ka fara kenan. Sai ya ce menene?
ثم جعلناه
Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sannan muka sanya hidigon mani a cikin matabbata wanda aka killace, aka kewaye, aka sa duk wasu jami'an tsaro da za su hana tambaɗewarsa da lalacewarsa. Ita ce mahaifa. Summa khalaqana nutfata alaqatan. Sannan gudan digon mani din muka mai da shi menene? Gudan jini.
Allahu akbar.
Eh?
ثم خلقنا
Fa khalaqanal alaqata Mudghatan.
مضغة.
Sannan wannan gudan jini muka mai da shi menene? Tsoka. Fa khalaqanal mudghata Izama.
عظاما.
Ita kuma gudan tsokar muka mai da ita, muka sa kashi a ciki, muka kewaye. Ma'ana mataki mataki, yana daga digon mani ya dawo gudan jini, ya dawo tsoka, tsokar ma muka sa mata kashi, muka fara suranta idanu da hanci da baki da gaba da hannu da kafafu da kwankwaso da ko'ina.
Fakasawna al'izama Lahama.
Lahma.
Sannan muka zo muka lulluɓe wannan menene kashin da nama da tsoka da ɓargo da fata. Allah ya ce thumma ansha'anahu khalqan akhara. Sannan muka tada shi, muka halicce shi halitta daban. Sai gashi ana nunawa, ana scanning, tun yana ba a gane meye ba, har a zo a gane ya yake, har a gane kwanciyarsa, har ma likitoci suka kai ilimin da za su gane namiji ne ko mace. Thumma ansha'nahu khalqan akhar. Allah ya ce fatabarakallahu, sai Allah ya jinjina wa kanshi.
Allahu akbar.
Allah ya jinjina wa kanshi, ya ce fatabarakallahu, albarka ta tabbata ga Allah ahsanul khaliqina, wanda yafi kowa iya halitta. An gane maganar da kyau ko? Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, albarka ta tabbata. Yasa Allah idan wata ran ya tashi jinjina wa kansa, wato sai ka ji abin ya daki kirjinka. Faqadarna, ya ce
فنعم القادرون.
Na'am, ya ce faƙadarna, sai muka ƙaddara, muka zartar, muka aiwatar. Fa ni'mal qadiruna, madalla da musu Allah gwanaye. Ina fata an fahimci magana. Mu muka shirya abun, muka tsara shi, madalla da gwaninta irin tamu, inji Allah.
Allahu akbar.
Kai ka daina wasa da Allah, wallahi tallahi ba abokin wasan ka ba ne wallahi. Allah ya wuce tunaninka, ya wuce tunanina, ya wuce tunanin kowaye. Kawai idan ya ce a yi nan, ka ce in ji mai ciwon haƙori, ka yi gaba kawai. An gane maganar da kyau? Ka san mai ciwon haƙori baya cewa to, saboda iska ta shiga baya so, sai dai mhm. Ina fata an fahimta. Yawwa, to don haka in Allah ya ce yi nan, sai ka ce mhm. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Da haka ya ce nahnu khalaqnakum, mu ne muka halicce ku, in ji Allah. Falaula tusaddiquna, me yasa ba kwa gaskata mu? Afara'aytum ma tumnun? Allah ya ce yanzu ba kwa ganin maniyin da kuke zuba wa matanku? A antum takhluqunahu, shin ku kuke halittar sa ya dawo mutum? Am nahnul khaliquna, ko mu ne masu halittawa?
Allahu akbar.
Malamai suka ce Allah ƙwaya ɗaya ne, amma idan ya tashi sai ya amfani da nunun ta kamar suna da yawa. To ba haka ba ne, ana kiranta nunul azumati wal kibriyai, nunin da take nuna girman Allah da kuma girman kai irin na Ubangiji. Ko kai ne idan ka samu dama, ba haka kake faɗa ba? Ce ina dai sai mun yadda sannan abin zai, kuma kai kaɗai ne fa za ka yadda ɗin fa. Ina fata an fahimta. Ina dai sai mun yadda sannan za a yi. To ya zai yi mu gani. Ai mu a garin nan ba wanda ya isa ya taɓa mu, kuma kai kaɗai ne fa. Ina fata an fahimta. An gane magana da kyau ko? To kai ma ɗan tsulun tsullutu, in ji malamin mu Dr. Sani Rijiyar Lemu, kai ma ɗan tsulun tsullutu in ka tashi kake cewa mu, balantana Allah.
Allahu akbar.
Don haka nunul azumati wal kibriya, nunin ce ta nuna girma da buwaya ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Da haka ya ce a fara'aitum ma tumnun, ba kwa ganin maniyin da kuke zuba wa matanku idan kun sadu? A antum takhluqunahu am nahnul khaliquna? Shin ku kuke halitta shi ya zama dan adam? Ka duba jama'a, ruwa ne, amma sai Allah mai da shi dan adam kuma. Dan Allah, dan Allah, musulmi ba zai kamata ya nazari ya gane girman Allah da wannan ba? Allah yana buga mana misalai ne da ayyukan shi, cewa ya cancanta a bauta mishi shi kadai ba tare da an hana shi da kowa ba, saboda yana aikin da duk duniya ba wanda ya isa ya yi shi. Duk duniya kana ga ɗan adam idan ya zo mutuwa, wallahi tallahi duk dukiyar da aka tara a gefen shi bata isa ta hana shi mutuwa ba. Ran nan ƙwaya ɗaya yau cewa magana ta ƙare. Duk duniya sun taru su samar da wani rai safaya, na rantsi da Allah sun gagara. Safaya, duk kuɗinka, duk ikonka, duk matsayinka, dal ƙwaya ɗayan nan kake da shi, ana cizge shi shikenan ka gama yawo. Kuma in Allah ya ga dama, ba ma ranka ba, wallahi sai ya salwantar ma da wata gaba ta jikinka kuma baka yi saka dawo da ita ba. Ko ba haka ba ne jama'a? Baka yi saka dawo da ita ba. Duk sai dai a yi ta kama kama, a yi na roba, a yi na wacce tsiya, a yi na kashin kura, a yi na wacce duka, amma dai wallahi ba zai dawo ka taka yadda Allah ya yi ka farkon rayuwarka, farkon halittarka ba. Haka ne ko ba haka ba? To shi yasa idan Allah yana magana akan halitta, yanzu ka duba zanen tafin hannu jama'a, zanen nan duk tayin duniya za a saye su a gaban ka za su koɗe. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Wala Allah ma kai ka saya da hannunka Ka ɗaura wa mashin ɗinka ko motarka, amma wallahi bayan watanni sai ga zanen ya siɗi. Amma ka duba wannan zanen ɗan ƙaramin nan ƙwaya ɗayan nan, a neme shi a rasa, wallahi ba isa a neme shi a rasa ba. Dan Allah bai kamata kai nazari ka gane waye Allah ba?
Kuma ba ɗaya ba ne na
Duk faskaren da za ka yi, duk wankin guga, na fata an fahimta, duk noman da za ka yi, yana nan daram zanen nan, ko ƙwaya ɗaya wallahi malam ba zai koɗe ba. Yanzu wannan bai kamata ka gane Allah ba?
Allahu akbar.
Yanzu da Allah in tambaye ku, yanzu wa ya san injin da Allah ya saka a cikin idanka, ya sa idan ka nemi ka juya idanka kudu da arewa, gabar da yamma, ya jujjuya? Wa ya san ina injin yake? Injin da yake juya wannan ƙwayar idanun. To shikenan, akwai wani ruwa a ciki wanda ta shi wannan idanun yake jujjuyawa.
Allahu akbar.
Wa ya sanya aka yi wannan ruwan yake zaune a ciki, kuma in ka buɗe idan ba zai tsiyaye ba? Sannan idan aka ɓata maka rai kai kuka kuma, sai a ga wani ruwa yana fitowa. Wa ya san injin da yake turo wannan ruwan? Kuma idan ka tashi tsai da hi, sai ka tsai da hi ba tare da wani abu ba. Wace na'ura ake dannawa ya tsaya? Ina fata ana fahimtar magana. Don haka in Allah yana magana akan halitta, kar ka dinga kallon kawai ga kanan gungurungun, a'a, ka kalli abubuwan da yake tattare da kai sai ka gane girman Allah. Yasa Allah ya ce wa fi anfusikum.
وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Ya ce akwai ayoyi akan karan kanku, ko kanku, afala tubsiruna. Allah ya ce ba kwa gani ne ku karan kanku? Yanzu ɗan adam, mota yanzu idan aka sa mata bakin mai ta yi yawon sati 2, sai ka ji ana neman menene. Yanzu kai ina ne baka ratsa a duniyan nan ba? Yaushe aka taba zuwa aka canza ma bakin mai? Ko ka taba zagayawa kaga alaramma a bakin titi an sa shi a double standard, sai alaramma lafiya, ya ce wallahi zan yi juye ne? An kai da magana da kyau ko ka taba gani? Za a amma malam. So daga irin waɗannan tunanuka da waɗannan nazariyat da tafakkur da mutum zai dinga yi, zai ƙara gane girman Allah da yanayin isarsa da buwayarsa. Allah ya ishe mu, ba mu da buƙatar kowa in ba Allah ba wallahi. To wanda ya ma wannan, in ya ce ya tattali aljanna zai saka ka, za ka yi musu jama'a? Wanda ya wannan, in ya ce ka bauta masa, za ka yi masa musu? Saboda ka san lallai ya cancanci duk wani abin da ya buƙata a yi, ya cancanta har ma ya wuce. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko? Amma idan baka gane buwayarsa ba, baka gane girmansa ba, baka gane aikinsa ba, baka gane kaɗaituwarsa ba, to za ka yi ta wahalar da kanka kuma ba za ka yi abin da ya kamata ka yi ba. Jama'a, saboda ƙurewar lokaci ba mu fara tafsirin da wuri ba, ko ba ma so mu dinga wuce lokaci, a yi haƙuri. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, muna fata Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Gobe in mun zo wannan aya na hannu khalaqnakum falawla tusaddiqun, za mu maimaita su, sannan kuma mu yi sharhin da malam yayi, sannan sai mu ga me Allah zai yi kuma a goban. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.